Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Dabai. Mami da baki buɗe, ido waje, zuciyarta da ƙirjinta kamar su yi waje saboda tsoro, amma dai ta kasa cewa uffam. Hanif da ke ta bayan ƙofar bene yana keta zuwa kamar maciji ya sare shi ne ya fito a maɓoyarsa. Tsabar faɗuwar gaba da zaka kalli ƙirjinsa da riga zaka ga yadda zuciyarsa take bugawa. Kansa ya ɗaure, tunaninsa ya gudu, wai Momi ba mahaifiyarsa ba ce da gaske? Cikin gani bibbiyu da haɗa hanya ya juya ya fita a falon zuwa nasa ɓangaren wanda ake wa fenti domin zuwan baƙuwa. Ma'aikatan suna masa kallon yau ga magaɗan gwamna, shi kuma yana musu kallon ban san kuna yi ba. Ɗakin da aka gama gyarawa na farko inda yake kwana ya faɗa kamar ɗan maye. Dan duk wanda ya gansa a haka a gidan to tabbas zai ce ya koma halinsa ne na baya, wato shaye-shaye. A ƙasa ya yi zaman daɓaro, ya ɗibi hannayensa ya ɗora a kansa. Dama Mummy ba ita ta haife shi ba, shi yasa bata taɓa hana shi shaye-shaye ba. Hasali ma sai dai ta ce ya daina shan na ƙasan nan, na Turawa ya fi kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shin wace ma mahaifiyar tasu? Tana ina? Ba a me yasa ba a bawa Hajjasu ba aka bawa maƙiyarsu? Domin kowa ya ga yadda take musu, muddin ya san ya uwa da 'ya'ya suke, to tabbas zai ce dama can ba san su take ba. Wannan tunane-tunane da yake ne ya ji suna neman fasa masa zuciya. Ya miƙe ya canza shiga zuwa ta manyan kaya, ya karya hula ya haɗe tsaf. Kai baka cewa wannan Hanif ne, kuma baka cewa a cikin damuwa mai barazanar tarwatsa zuciya yake saboda yadda ya dake fuskarsa. Yana gamawa ya fito ya nufi part ɗin Hajja. Saman kujera ya same ta kamar kullum tana ta bada umarni a yi wancan a bar wancan. Wani irin burge shi ya ji ta yi. "Ƙaraso mana Malam Hanif, sai ina aka sha wannan wanka?" Ya ji saukar muryarta. Dawowa da nutsuwar sa ya ƙarasa yana durƙusawa ya gaishe ta. "Hajja, zan ɗan fita ne ofis wajen Abba." Daga kai ta tana ƙare masa kallo saboda ta gano damuwa da tsoro ƙiri-ƙiri a idanuwansa. Dan murmushi ta yi, "Hanif, menene ya ɓata maka rai har haka?" Saurin kallon ta yi saboda shi babu damuwa a fuskarsa ko muryar, amma ta yaya aka yi ta gane haka da wuri? Dan kawar da kai yayi, "Ba komai Hajja." Hannu ta ɗaga masa, "Hanif, ko a baya da kake shaye-shaye ƙwaƙwalwarka take a juye, to baka ƙarya. Don haka kar ka fara yau da kake mutum mai nutsatsiyar ƙwaƙwalwa da hankali." Girgiza kansa, zuciya na masa zafi da ƙuna sakamakon abubuwa da yawa waɗanda muddin ya tsaya tuna su, to in zuciyarsa bata buga ba jininsa zai yi tashin gwauron zabi. Ganin ya kasa magana ya sa ta ce, "Kar ka je ofis ɗin abbanku, ka je kamfani wajen ɗan uwanka." Ɗagowa kawai ya yana miƙewa, "To Hajja, na gode," ya juya ya fita. Da kallo kawai ta bi bayansa, don Allah ma ya sani bata san me yake damunsa ba, sai dai ta san koma menene to yana da dangantaka da uwarsa, ita kuma ba ta da haɗi da shiga matsalar muddin ba saka ta aka yi a ciki ba. To tana tunanin matsalar ce za ta kai shi wajen mahaifinsa, ita kuma ba ta son a kai matsalar cikin gida wajen aiki, ai sai abin ya yi ma mai maganin yawa. Gara in ya zo gidan a yi masa wacce za a yi. Hanif na fita ba gate ba kowa ya nufi kamfani. Sun sha mamakin ganinsa saboda har sun haɗe za su yi sallah domin lokacin ta yayi. Ba su tsaya jan magana ba suka wuce sallar dukkansu. Sai da suka dawo ne Salman ya tasa shi a gaba. Wai sai ya faɗa masa waye ya kore shi wajen aiki. Girgiza kai Hanif yayi. "Hajje ce mana." Hannu Salman ya buga. "Ka ce ta fara biyowa ta kanka." Ya ƙyalƙyale da dariya har da buga ƙafa. "Ai in gaya maka, muddin matar na ta ga kana motsi to fa sai ta nemo aiki ta tura ka." Dariya Hanif yayi. "Ai tana da gaskiya, ni ma aje wannan zaman kashe suturar zan da san inda na kama. Ni da zan yi mata nan da wani ɗan lokaci gara dai." Mansur ya faɗa yana ɗaga masa gira ɗaya. Dukan sa Hanif yayi, "Ka san dai ban san wannan abin ko? Don wallahi in aka yi mini shi tamkar na fashi da kuka don takaici." Fashewa suka yi da dariya dukkansu har shi mai maganar. A nan suka ƙarasa wuni tare kamar dama can har shi ake zama. 5 saura Mansur ya miƙe yana haɗa kayansa yana sawa a jaka. Ashraf ne ya kalle sa ya ce, "Kai kuma ina za ka je?" Ɗagowa yana hararsa, "Ni da kai waye oga?" Tashi Ashraf ya zaure kamar zai kai masa duka. Da sauri Mansur ya ce, "Wallahi wani waje zan je ne, shine zan fita yanzu." Kwashewa suka yi da dariya. Salman ya ce, "Ya da tsorata haka?" Cikin dariya Mansur ya ce, "Na gane ya miƙe a fusace. To kar ya kawo mangari yasa na bashi amsa. Ka san ni da tsoron duka."
Duka. Ƙara saka dariya saka Mansur ya ce, "Ni na wuce, dan Allah kar ku tafi sai an tashi. Na san halinka Salman, ina tafiya zaka tafi saboda sa'an ka baya nan." Dariya yayi, "Ba za mu tafi ba, kai dai Allah ya kiyaye." Fita yi suna masa addu'a. Ba su tashin ba kuwa sai ma 5:30 sannan suka wuce, Salman da Hanif, Ashraf shi kaɗai. Unguwar da Mansur ya nufa baka tunanin a ƙauren yawonsa ya zan da zamanta saboda cakuɗe a ƙazance, sannan kana gani ka san ba abin arziki ake kullawa ba. Mata ne sun ɗame jiki da kaya, baka cewa ga musulma ko katare, domin duk shigarsu iri ɗaya ce. A ƙofar wani bene motar ta tsaya, amma bai fito ba, ballantana ka ce ya shiga. Bai jima da tsayuwa ba wata yarinya sanye da hijab yar ƙarama ta fito. A wajen murfin motar ta tsaya sannan aka buɗe. Durƙusawa ta yi har ƙasa, "Yaya, ina wuni?" "Lafiya lau Asma'u, ya kike? Ina abokin nawa?" Ɗan jim ta yayi bacci, shi yasa ban ɗauko shi ba. "A'a, koma ki ɗauko shi tare da kayan ku, tafiya zaki. Yau zaman wannan wurin bai kamace ki ba." Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe Asma'un, ta juya da sauri sai ga ta da jariri wanda bai fi wata 3 ba. Fari tas da shi yana bacci. Daga cikin motar ya amshe shi ta koma ciki, sai ga ta da akwatinta da wasu kaya a leda. A but aka saka mata sannan ta shiga motar bayan ta bar masa yaron a nan. Ni kuwa dama tun la'asar muna tare da Abi, sai wajen 5 na koma sama, ba ni da aiki dan har abinci na gama, hakan yasa na fesa kwalliyar tarar mai gida daga wajen aiki. Ban jima da zama ba na ji tafiya da ɗan sauri, sarai na san tafiyar sa Mansur. Kwakwalwata ta yi haddar takunsa. Ƙofar ya murɗa ya turo ta da sallama. Miƙewa na ina masa maraba na nufe shi. Ganin sa ɗauke da jariri yasa na yi tiris ina kallon su. "Zo ki karɓe sa mana, na gaji." Da sauri na ƙarasa na amshe shi. Kai zuƙi, ɗan waye wannan? Bayan sa ya juya. "Wai bace biyo ni ba dama?" Bai bani amsa ba ya koma baya. Sai gashi tafi da wata yarinya tana bin sa. Cike da mamaki nake kallon ta. Kasa ɓoye abin da ke raina na yi nace, "Samansir, kar da wannan yarinyar ce ta haifi wannan yaron?" Girgiza kai yayi alamar i. Wani irin tausayin ta ne ya doki zuciyata, ita kuma sai ta fashe kuka. Ciki ya wuce, ai sai ki ta kuka kamar wadda ta haifi shege. Ya shige can uwar ɗaki ya bar mu nan. Wurin ta na ƙarasa na dafa kafaɗarta, ta ɗago. Faɗuwa gaba na yi, sai na ga kamar Umma babba, wato Hajiya Rabi'a. Kawai da hakan na yi a raina na ce, "Taso ki daina kuka, kin ji? Yadda Allah ya so da bawa to hakan ce take samun shi." Dakatar da kukan ta yi, ta matsa kan kafet ta yi down kamar mai jiran hukunci. Ni sai ma ta bani dariya. Yaron hannuna na kalla da ya watso mini ido tar. Murmushi ne na shafa kumatunsa. "Ka tashi kenan?" Wal ya buɗe baki wai dariya yake. A a a, amma dai wannan washa sunansa ko? Dan sun kuyar da kai ta yi. "Sunansa Ahmad, haka yaya ya naɗa masa." Tana cewa yaya na gano da wa take. Dan kaɗa kai na yi, wato Samansir. Kamar wani mai kan kwamfuta haka yake, sai ya cakuɗa abubuwa ka yi tunanin zai manta, amma ashe yana sani. Kenan duk wannan badakalar da ake yi daga wannan sai wannan, shi ashe akwai wani aikin yana yin sa a gefe. Kwantar da yaron na yi kan kujera, "Ki zauna sosai fa, ina zuwa." Na wuce ciki. Zaune na same shi ya tuɓe amma bai sa wasu kayan ba. "Ya dai ka zauna haka ana sanyi?" "Sanyi? Yanzu wannan sanyi ne? To wallahi ki tattare ƙaurinki dan kina nan shan asalin sanyi nan da ɗan wani lokaci." Kamar ya janyo hannu na yayi na faɗa jikinsa ya kwantar da ni. "Za mu je Canada sannan mu wuce Saudi, mu wuce Kuwait." Wani irin zabura na, "Wace Saudi? Me Ka'aba wai?" Dariya ya fashe da ita. "Wallahi kin iya tambaya ita fa, amma so nake na saita tafiya da aikin haji." Wata irin danka na masa, da sauri ya riƙe hannayena. "Ba sai kin gode ba, na gode miki ne." Dariya na saka. "Wai me yasa kake tsoron na riƙe ka ne? Wallahi in kika danƙi mutum irin wannan har ɓargonsa yake ji. Wai dama haka kike da ƙarfi?" Girgiza kai na ina ƙoƙarin sauka a gadon. "Baka faɗa mini ina ka samo wannan yarinyar ba." "Ita ta faɗa miki mana, ni ban iya bayar da labari ba." Ƙarasa sauka na yi. "To ai shi kenan, amma dai Allah ya saka maka da alkhairi, ya dubi bayan ka kai ma." Ban bari ya ce komai ba na fice a ɗakin ba tare da na tsaya bin ƙwanƙwafin a ina ya samo ta ba, domin na san taimakon ta kawai yayi. Tana nan zaune inda na barta kuma ko yaron bata ɗauka ba. Kusa da ita na matsa na zauna kan kujera, kai ka ce ‘yata ce. Ɗaukar yaron nai, "Zo nan, zo nan kaka, kafin na fara rankwashin ka." Murmushi ta yi tana ƙara sunkuyar da kai. Har zan mata tambaya sai na fasa na ce, "Kin ga nan saman ba ɗaki, amma bari na je ƙasa wajen surukaina sai a baki ɗaki ko?" Kai ta ɗaga ba tare da ta ce komai.
Ba. Yaron na ɗora mata a jikinta, sannan na saka hijab na buɗe ƙofa na fito. An yi sa'a Umma ƙarama na nan, ƙarasawa na zauna a ƙasa. Uwar masu gida, ya da zama a ƙasa? Girman ki ne, tunda uwar masu gidan ke ma uwar ta ce. Dariya Hajiya Mariya ce, wato Mansur ya koya miki magana ko? Dariya na ina sunkuye da kai. Ya aka yi to? Dan na ga kamar magana ce a bakin ki. Dan jim nai, Umma, dama baƙuwa nai kuma tana da yaro, shine na ce ko za a ɗan bata wancan ɗakin na ƙasan bene ta zauna saboda kan rigimar yaron ta dame ku. Kin san jarirai da kuka. Kafaɗa ta ta dafa. Haba Hajiya babba, wannan gidan fa naki ne, duk yadda kika so haka zaki a cikin sa. Kai ta mana. Murmushi nai, na gode sosai Umma. Girgiza kai ta, menene abin godiya a nan kuma? Tashi nai ina mata sai an jima, na koma sama. Tana nan dai inda na barta. Kai na girgiza, da alama dai akwai biyayya duk yadda aka yi. Tasowa na saka ta tai ina tambayar ta kaya, ta ce akwai su suna mota. Sawa ne aka shigo mata da su, sannan na kai ta ɗakin. Ko ina fes yake a ɗakin, hakan yasa na buɗe shimfiɗa na kwantar da yaron. Ga ɗakin ki na, ki saki jikinki kin ji ko, ina zuwa. Na faɗa ina fita na je na ja mata ƙofa. Zama tai tana yan kalle-kalle. O duniya, wai yau ita ce a tsaftataccen muhalli irin haka? Duk da a gidan nasu ma dai ba ta bari ta zauna a datti sai in ya zama dole. Ban ɗakin ta buɗe, mamaki ya kama ta, ai har ya fi ɗakin gadon haɗuwa ma. Shiga ta ta kama ruwa ta fito, ta kalli Amir da yake ta wuntsula ƙafa, kawai ta yi murmushi. Ina komawa ɗakin na same shi akan kujera ya wani baje, da alama dai yau wannan mutumin neman magana yake ji da shi. Rabuwa na yi da shi na wuce kicin, abinci na haɗa na ɗauko na fito. Bi na yi da kallo, hannaye biyu ya ɗora a ka. Wayo, shikenan Mansur ya shiga tsilla-tsilla. Fashewa na yi da dariyar da ban shirya mata ba. Da farantin a ƙasa da sauri dan kar na ɓarar. Dan Allah me aka maka? Eh Mansur, shi ma dariyar ya saka. Ai kuwa kin iya faɗar suna wai Mansur. Ko daɗi babu. Kai Umma Mariya ta wahalar da numfashi na wallahi, ya faɗa da saka dariya. To kaga bari na kai mata abinci ko ka san me jego. A dawo lafiya, ya faɗa. Tashi na ɗauko abincin na sauko, tana zaune ta yi zuru, na shiga da sallama. Da sauri ta taso ta amsa ta aji. Sannu yaya. Murmushi na, ki ci abinci. Gashi nan ko sau uku ne zai ishe ki, ki yi haƙuri. Madara ta na shanye ɗazu, amma an jima za a siyo miki taki ta daban. Ke mai shayarwa, amma yanzu ki ci abinci. Kai ta ɗaga, to yaya, na gode, na gode sosai. Allah ya biya ku. Girgiza kai nai, ba komai. Yi wa kai ne aikin jiya sunanki? Cikin murmushi ta ce sunana Nazifa. Masha Allah, suna mai daɗi. To ki huta kin ji Nazifa, maman kaka. Dariya ce ni kuma na fito. Da sallama na tura ƙofar, yana inda na bar shi dai. Kin gama ko da saura? Da saura mana. Wanka zan je na mata. Miƙewa ya kamo ni. A haihuwar zaki kuma ansa. Dariya na saka, ka ce kishi ne ya motsa shine kake ihu ɗazu. Takulkuli ya kama mini, ina dariya ina magana. To ai duk abin da ka kawo gidan nan dole na ɗauke shi da muhimmanci, domin na san baka kawo abin banza. Kyale ne ya rungume ni yana shafa kaina. Ke ta musamman ce ummina, domin babu matar da mijinta zai mata kutse irin haka a ce za ta saurare shi, amma sai gashi ke kin fahimce ni kai tsaye ba bincike. Dago kaina na yi, ni ma na riƙe bayansa. Mijin umminsa kenan. Ka kwantar da hankalinka, domin kai a gare ni baka da kuskure ko ba daidai ba insha Allahu. Goshi na ya sumbata, amma da alama baki tambaye ta komai ba. Kai na ɗan girgiza, ban tambaye ta ba saboda irin su suna buƙatar ja a jiki. To ba da tambaya ba ma za su sanar da kai abin da kake son sani. Murmushi ba damuwa, zaki ji komai daga gare ta, amma yanzu wannan ɗan jaririn sai kin siya masa kayan sanyi, ita ma sai kin ɗan siya mata kaya, dan nata ba yawa ban siya mata ba ne saboda inda take za su iya sacewa. Baka da wata damuwa, muddin ka ce a yi to fa za a yi. Goshinsa ya ɗora a nawa. Allah ya miki albarka, ki yi abin da ya dace. Bai bari na kuma magana ba, ya maƙale a jikina. Sai kiran sallah ne ya raba mu ba shiri. Fatima Aminu. Ina dariya ina kallon sa, sai a je a yi wanka. Harara ta yi, ba wani wanka da zan yi, wato kin ga ina kyamar wanka shine zaki kallafa mini shi ko? To bai hau kaina ba. Yana gama faɗa haka ya wuce ciki. Ba jimawa sai gashi kuwa ɗaure da alwala. Bai yi wankan ba. Ya kike kallo na ne kamar na miki ta'adi? Baki na kama na masa alamar a dawo lafiya da hannu.
Ni dai ranar ban san me yake saka shi farin ciki ba, domin kuwa taron muka fita tsaf na yowa Nazifa siyayya, sannan na zo na kai mata hita da filas ɗin shayi da kofuna. Sai ta fashe da kuka, har zan wuce ta kamo hannuna, "Na gode, na gode yaya, ki je ki huta, insha Allahu gobe zan warware miki wacece ni kuma ina mijinki ya samo ni." Hannuna na ɗora akan nata, "Kar ki damu kin ji, Allah ya kai mu." A nan na barta na mata sai da safe. Ina gaban madubi na ji muryarsa yana magana, "Anti Ninja, yaushe za ki haifo Titli?" Girgiza kai na yi ina dariya. "Duk sanda aka shirya." Wuntsulowa ya kusa da ni ya wani janyo ni na juyo. "Kamar ya duk sanda na shirya? Yanzu dama ba a shirye nake ba tuntuni." Dariya na saka. "To ka mini addu'a Allah ya raba ni da wahala mai gigitarwa ta rainon cikin da haihuwar." Shiru yana kallo na san ya ce, "Tun kafin na aure ki nake yi wa matata wannan addu'ar." Kwanciya na yi a jikinsa, "Insha Allahu zan haifa maka yara ma ba ɗaya ba, saboda mu tashi zuri'a mai girma yadda Ummi za ta yi alfahari da kai duk da ba ta raye. Hannuna da ke nashi ya damƙe, "Allah ya bamu masu albarka Ummi na." Daga haka kuma sai addu'ar safiya ta gari. Kaduna. Cikin mamaki Ummi ke cewa, "Anti Mami, sai na ji kamar yara suna Abba." Kyaɓe baki ta yi, "Shine mana." Murmushi Umma ta yi, tafiya ta yi kyau kenan tunda har ya tsaya yana kula su. Ga alama nan kam shigowarsa ce ta saka su yin shiru yayin da yara ke biye da shi da ledoji manya-manya, da alama kowa tashi ya riƙe. Hajiyan su Ramadan ce ta fito tana kallon sa, sai haushi ya kama ta tunda ya tafi take kiransa a waya amma baya ɗagawa, har ta fara tunanin ko ba lafiya ba. Ashe lafiyar salau, tsabar wulakanci ne. Sani da zuwa suka shiga yi masa, shi kuma yana amsa musu baki kamar gonar auduga. Sanin ɗakin hajiyan su Ramadan yake yasa ba wacce ta yi motsi sai ita da ta juya, shi kuma ya bi ta. Ɗakin sa na nan yadda yake a gyare fes fes, ba tare da ta ce masa ƙala ba ta shiga haɗa masa ruwan wanka. Har ta gama abin da take tafasa bata ce da shi ƙala ba, sai shi da ya gaji ya mata magana. Ai kuwa ta faɗa shi da masifa kamar ɗanta. Sanin shi ya mata laifi yasa ya mata shiru har ta gaji ta yi shiru ita ma. Da yake Alhaji Hassan in yana cikin kuɗi baya jan magana yasa ya fara lallashinta. "Haba Hajiya, akan ku fa nake ta wannan haƙila, idan ba ni da komai da me zan kula da ku kuma har na saka ku farin ciki?" Wata uwar harara ta maka masa ido da ido. "Sannan Alhaji, a baya da kake da kuɗin barin mu kai muka yi farin cikin da ya kamata. Ai ni wallahi wannan zaman na babu ma ya fi min daɗi, kawai dan akwai yara ne kuma dole a musu amfani da kayan more rayuwa, amma wallahi da zaɓin rayuwa babu akan wannan arzikin naka." Shiru Alhaji Hassan yayi, da yake ya san zai fuskanci haka sai ya ƙi damun kansa da maganganunta, kuma ya san halinta, suna kwana abin ya wuce. To Allah ya taimake shi ma ba uwar gidan bace, da ya san ko kallo ba zai samu ba. Kwana dai aka yi a gidan, ga mai gidan a ciki, amma zuciyoyin kowa na gidan ba daɗi. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Ya taɓa ki ba za.